An bayyana Kawu Sumaila a matsayin wanda ya lashe zaɓen Kano ta Kudu a hukumance. Wannan abu ne abin godiya ga Allah, kuma wannan cin zaɓen da ya yi wa'azi ne, izina ce ga wanda suke cikin jam'iyyarsa da kuma wanda suke jam'iyyar da aka kayar. Domin wanda ya kayar Kabiru Gaya ne. Kabiru Gaya na iya cewa ni ɗan shekara 30 da wani abu ma tun ba ni da wayo yake kan wannan kujerar, yake yin mulki a Kano ta Kudu. Aƙalla tun lokacin farkon hawan Obasanjo da su ake ta yi, yanda ka ga dai sarauta kamar ma ba zaɓe ake ba. Kuma wannan Kawu Sumaila ɗin nan rep kawai yake yi, amma ya fito takarar sanata wanda iya jam'iyyarsu ya ci primary election, shi ya kamata ya yi takara a can APC, kuma ba ma ta wannan kujerar ba, ta rep, amma aka yi ƙarfa-ƙarfa aka ƙwace mar, sai ya yi haƙuri. Da ya dawo jam'iyyar a NNPP ɗin nan, sai aka ba shi kujera, takarar kujerar da ta fi waccan da aka ƙwace mai ta sanata. Maimakon rep sai aka ba shi sanata. Sanatan nan sai ake ganin ma kamar wasan kwaikwayo ne, ba ma zai iya ci ba. Yanzu an zo an yi zaɓe, ba wai a Kano ba, a Najeriya kakaf ba wani sanata da ici ya kayar da abokin hamayyarsa irin kayan da Kawu Sumaila ya wa wancan mai mulkin tun muna yara. Ka fahimta? Ba a Kano ba, ba a Arewa ba, a Najeriya kakaf a wannan zaɓen da aka yi, ba wani sanata da ya kawo kujerarsa cin ala tsina uwan mai ƙarya irin cin da Kawu Sumaila ɗin yayi. Kaga wannan izina ce guda biyu. Na farko, ga wanda suke jam'iyyar adawa, wannan zai nuna masa cewa Allah ne yake ba da mulki, ba masu gwamnati ba, wani iya da gwamnati, iya da gwamnoni, iya jami'an tsaro. Za su ƙara gaskata cewa lallai Allah ne yake ba da mulki ga wanda ya so, ya ƙwace daga hannun wanda ya so. Wannan kenan. Na biyu, ga wanda suke kuma cikin jam'iyyar Kawu Sumaila, wannan abu ne da za su yi wa Allah godiya da shi kansa Kawu Sumaila ɗin ya kalli amfanin kyautatawa al'umma. In ka samu dama, ka kyautatawa al'umma, ka ƙaunaci mutane, ka zo ku yi mu'amala da su. Ka manta cewa kana da ƙarfin mulki za ka ci zaɓe in ya dawo, a'a, dawo ka yi mu'amala da mutane. Kaga wannan rana ce ta kyautatawa mutane. Zan magana an jima akan Barau Jibrin na APC.